Sheikh Zakzaki a itikadin shi, kamar yadda yake yin ta'abiri, kuma mabiyan shi su ma suke yin ta'abiri, suna ganin cewa a duniyan nan gabaki ɗaya daga Iran sai su, babu wani abu tsakaninsu da Iran, wai sunan shi Hezbollah. Akwai? Suna ganin a sahun gwagwarmaya a duniya, wannan an kunna? Ba kunna yake ba, amma kaka taba, kaka taba, ka bashi sai mun gama. Suna ganin cewa wacce ita ma jumla ce mota suna ganin cewa a sahun gwagwarmaya a duniya, alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ɗin nan ka annahum bunyanun marsus, suna ganin a gaban sahun wane ne? Iran. Kai tsaye bayan wannan, wanda ya sake taka kafa a wurin wane ne? Hezbollah. Na ce ku saurare ni sosai fa yau, ku saurare da wasa da wasa ba, ku saurare ni sosai yau, ku shirya ma wayannan abubuwan daga gare ni a yau. Sannan idan an ci sa'a, wasu can, wasu Hezbollah can, wasu Irakawa can, wasu Yamanawa can, da sauransu da sauransu, kuma dukkansu ma na kisai. Ba wanda yake so ya kafa hukuncin Allah doron ƙasa a cikinsu, kuma su ƙungiyoyi ne. Alhalin IMN ba ƙungiya ba ce. Hushe nan malam nan fako. An lura? Kuna ji na sosai? Kuna bi na ko ba ku bi na? To kaga ɓangare da yake nan. A ɓangare ɗaya suna ganin cewa ba yanda za a yi wani ya zo ya kwatanta su da Hezbollah. Shine abin da nake so in gaya muku. Da wasancin da nake yi serious din shi shine wannan, cewa su Hezbollah ba tsararrakin su ba ne. Nazariyan, mabda'iyan, i'tiqadiyan, ko me ka gina maka kira shi, amma amaliyan, a aikace, Hezbollah su musu fintin kau ta ɓangaren madda, ta ɓangaren tasiri, ta ɓangaren abkuwa, ta ɓangaren, ta ɓangaren, ta ɓangaren. Sannan kuma su Iraniyawa kila suna ganin cewa sun fi kusa da su saboda Hezbollah Larabawa ne. Kuma abinda su ba za su iya yi ba na mashi tsawa da kwakwafa shi da mashi wayo da sauransu da sauransu, to suna ganin ga uwan shi nan dan gwagwarmaya, duk da yake shi hizb ne, hizb ne wanda shine babban naqas, shine kasanto shi mai hizb, hizbiya. Hizbiya wani abu ne mahmud a cikin IMN, ko ba haka ba? Hizb sunansu na farko mai abu na kalma, jumla, kalma ta farko a cikin sunan shine mai hizb. Ajib, hizb. Kun gane abin da nake nufi? Hizb ne ku. To amma a aikace bayan da za a kwatanta, sun sani cewa duk da yake sun fi Hezbollah yawa dole saboda yawan girman ƙasa, ba wai don saboda adadin da suke da'awa ba, saboda dole sun fi Hezbollah yawa, saboda Lebanon ga baki yan kila mutum miliyan 5 ne, amma Nigeria mutum miliyan 200 ne. Nigeria Lebanon ce 40. Kun gane abin da nake nufi? To amma a ƙarfi, a tasiri, a afkowa, a wane ne, a wane ne, a sadaukarwa, sun tabbata cewa wannan hizb ɗin ya fi su. To saboda haka ta wannan ɗin shi mala yana iya yin lambo, yana iya nokewa ya bi Sayyid, domin Sayyid da iyayen gijin shi Iraniyawa su dinga tsammanin cewa yanzu sun same shi za su yi kiwo, shi kuma a lokaci guda yana ganin cewa ba ku san wanda ya kamata ku yi kiwo ba. Saboda haka akwai wannan unholy alliance da wani irin Curious balancing act da ake buƙata a wannan alaƙar tsakanin movement wanda yake concept ne bai da samuwa a waje da hizb wanda yake jisim ne gashi na a waje kana ganin shi. Tab dija, ya za ka yi hada? To amma gashi nan muna kallo. Kila ba ka gane abin da nake nufi. Su Iraniyawa suna ganin sun ba da kiwon shehi a hannun sai, amma hakika su sai su sheikh suna ganin cewa Sayyid bai isa su bi shi ba. Shi yasa kun ga sun yi wani zumuɗi a wannan Mujahid Sabir walidu shuhada ɗin da shi Sayyid ya faɗi. Eh, jahilai daga cikin yan IMN sun yanko wannan ɗan da ɗin sun zo sun sa, amma ina nufin shi sheik ɗin kun je magana waye wannan waye sai ne kusa. Saboda ku kanku wani lokaci kukan tasirantu da jahilan yan IMN. Ku daina daga yau, ku daina bari yan jahilan IMN ya zama cewa su suke wajjaha ra'ayoyinku da yi takadojinku. Sai ya zama shek ya yi jawabin minti 45 misali, sai wani jahilin ɗan IMN wanda kwata-kwata bai fahimci jawabin shugaban nashi ba, sai ya ɗauko minti 1 ko 2 daga cikin jawabin sai ya zo ya yi posting. Sai kai ka je kana kallon wannan maimakon jawabin shek ɗin, kuma ka tasirantu da shi. Kun ji ni ko ba ku ji ni? Me na ce? Mutane da yawa sukan bani labarin abin da sheik ya faɗi, amma ba su san na sani ba akan cewa wani yanki suka je suka ɗauko, kuma da fassara wanda ya ɗauko wannan, wanda ya sa musu wannan yankin, irin fassarar shi 100% suke zuwa su ma su tafi a kanta. Su kuma ba su san cewa na san duka jawabin gabaki ɗaya ba na shehi ɗin, kuma na fi su sanin kwakwalwar shehin.